ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya subhanahu wata'ala da ya haɗa fuskokin ma wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal bin Rabah, wanda yake nan garin Gajiri a cikin ƙaramar hukumar Tafa a cikin jihar wato Neja. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abubuwan da za mu ji. Alhamdulillahi, maudu'in da za mu ɗan tattauna a kai, wato matsayin sallah a musulunci. Sallah babban ginshiki ne a cikin addinin musulunci. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Umar, Allah ya da su, wanda Imamu Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyar Islam ala khamsin, ma'ana an gina addinin musulunci akan abubuwa guda biyar, wato akan ginshiƙai guda biyar. A waɗannan ginshiƙai na ga an fi haka ko? Waɗannan ginshiƙai na musulunci guda biyar, wannan hadisi ya tattaro su. Hadisin wato a Abdullahi dan Umar, wanda wannan hadisi sananne ne a gurin al'umma, yana cikin Arba'una Hadith Annawawiya, shine hadisi na uku a cikin littafin Arba'una Hadith. Wannan hadisi ya yi bayanin an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, wato tabbatar da cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah, da tabbatar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da tsayar da sallah, da bayar da zakka, da aikin hajji, da azumin Ramadana. Wannan su ne shiga-shigan musulunci guda biyar. Yan uwa masu girma, turan da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba shi ikon wato gudanar da wa'azinsa na tauhidi, gudanar da wa'azinsa na tauhidi. Tauhidi shi ne wato a kaɗaita Allah da bauta. Alƙur'ani, mafi yawancin ayoyin Alƙur'ani, kusan kashi 70 cikin 100 na Alƙur'ani, ayoyi ne da suke magana akan a kaɗaita Allah da tauhidi. Muna da tauhidi na rububiyya, tauhidi yana magana kan abubuwa ne guda uku. Tauhidi yana magana ne akan abubuwa guda uku. Da sun bar shi haka ma kawai, da sun bar shi haka kawai. Muna da tauhidi guda uku. Akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. Wato abinda wannan tauhidi ke koyarwa shine mutane su fahimci Ba wanda cancanta a bauta masa sai Allah. A kansa ne Allah ya ko annabawa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe. Idan kana karanta Alƙur'ani, kashi 70 cikin 100 suna ƙoƙari ne, ayoyi ne suke so su fahimtar da kai, su gane, ka gane cewa Allah ne cancanta a bauta mishi. Tauhidin rububiyya tauhidi ne yake so nuna maka cewa dukkan komai na Allah ne, duk abin da ke duniyan nan Allah ne mallake shi, babu mai shi. Duk halittar duniyan nan Allah ne halicce ta, saboda haka shi ya cancanta a bauta masa shi kadai. To daga nan shine sai in ka fahimci wannan, sai a ce ka bauta ma Allah, ka kadaita shi da bauta, kar ka haɗa shi da kowa. Daga nan okay. To daga nan shine sai ka fahimci cewa Allah yana da sunaye, Allah yana da siffofi, ba mai sunaye irin nasa, ba mai siffofi irin nashi. Yanwa akan wannan ne ƙoƙarin fahimtar da mutane wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi shekara 11 da rabi a Makka yana ƙoƙarin mutane su fahimci a daina bautar gumaka, a daina tsafe-tsafe, a daina bautar tsumburbura, a daina bautar kowane irin abu daban in dai ba Allah ba. To mutane kuwa suna da bauta daban-daban, da haka abun ya masa wahala sosai wajen a fahimce shi. Yan uwa masu girma, wannan tauhidi har yanzu fa ana fama da shi fa. Har yanzu ba kowane musulmi ne ya samu nasara na ɗabbaka tauhidi yadda ya kamata ba. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Har yanzu duk da an daɗe ana musulunci, amma har yanzu mu musulmai ɗin, har mu da muke cewa Ahlus sunna, sai ka samu wasu 'yan shirka-shirka haka da bata gama fita ba saboda wahala irin na tauhidi. Domin har yanzu akwai mutane da suka dare a musulunci, amma har yanzu ba sa bambance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa iya bambancewa tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga waɗansu misalai guda uku na kawo mana. A yau sai ka ga musulmi, kana ganin sa ya daɗe a musulunci, sai ce maka na rantse da Allah da Annabi. Ana samu ko ba a samu? Ya rantse da Allah da Annabi. Tauhidi ya gama zama kenan? Kaga yanzu da saura kenan. Ko ga musulmi ya ce maka dan Allah dan Annabi, ai ina jin ana faɗa ai. To kaga tauhidi bai gama zama ba kenan. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Har yanzu da ko dan sauran shirka shirka a jikinmu, tauhidin bai gama fita ba. Har yanzu kana ga musulmi ya san addini, amma sai ce maka idan an yi duniya dan manzo, ana faɗa ko ba yi? Kaga har yanzu akwai ɗan burbushin shirka shirka a tare da mu. Saboda haka karatun tauhidi ba za a daina shi ba. Idan kuna sana'a tare da mutum, sai kake ganin samunsa ya hana naka, inda baya nan da samunka ya ƙaru, kaga akwai sauran shirka shirka kenan. Idan kana tunanin akwai wani mutum wanda shine hana ka yin arziki, kaga akwai ɗan sauran shirka shirka kenan. Saboda aka sai mun ƙara karatu akan tauhidi har mu gama rayuwarmu ba za mu ƙare karatu akan tauhidi ba. Bayan an yi shekara 11 da rabi ana wannan da'awa ta tauhidi, to sai Allah subhanahu ta'ala sai ya ba da umarnin a zo a yi sallah. Sallah ita ce ta biyu. Bayan an yi shekara 11 da rabi Ana wa'azi. Aikin Annabi sun sama shine kawai ya shiga birni da saƙo yana wa'azi akan a san cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Wannan shine aka dai ana yi. Bayan musulunci ya kai shekara 11.5, to daga nan kuma sai aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Sama aka gayyace shi zuwa sama, ya je sama ya karɓo sallah. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo tafi da shi sama, ya je aka ba shi sallah. Kun ga sanda aka fara sallah kenan. Musulunci ya shekara 11.5 babu abin da ake yi sai kira akan a gane Allah shine mai mallaka, Allah shine mai rayawa, mai kashewa, Allah shi cancanta a bauta masa. To da aka fara samu 'yan kaɗan suka fahimci haka, to sai aka fara sauko da sallah. Sallah da farko an saukar da ita 50 za mu dinga yi jama'a. Allah cikin ikonsa, a bisa shawaran Annabi Musa alaihi salam, ya ba mu Annabi shawara a sama bayan ya karɓo sallah, ya ce masa ka je a rage maka sallan nan, mutanenka ba za su iya ba. Yana koma gurin Allah, ana ragewa, ana rage biyar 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 har ta dawo saura sallah guda biyar. Anas ɗan Maliku yake ba da wannan labari akan Annabi ya karɓo sallah 50, amma bisa shawara Annabi Musa alaihi salam aka dinga rage sallah har ta koma guda biyar. Allah mun gode. Da sallah 50 ɗin nan ake a yanzu, da duk cikin minti 26 sai an yi sallah, ba wani lokacin hutu, ba dare ba rana, duk cikin minti 26 sai an yi sallah, ba zuwa kasuwa, ba zuwa gona, ba zuwa ko'ina. Saboda haka ko'ina ba abin da za ka iya yi sai dai kai ta sallah. To amma yanzu da aka rage sallah yanzu daga 50 ta koma 5, kun ga damar da muke da ita yi, kun ga yadda muke harkoki, muna da lokaci isasshe. Ka duba dare tun daga isha'i har asubahi, Allah baka lokacin bacci. Ka duba asubahi zuwa azahar, za ka yi tafiya mai nisa kafin a kira sallah. Kaga Allah mun gode, an samu sauƙi sosai. To bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, an wata 8 a Madina, to sai aka fara, sai aka yi azumin Ashura. Azumin da musulmi suka fara yi shine azumin Ashura. Da aka yi azumin Ashura, bayan wata 6 sai aka saukar da Ramadana. A cikin irin wannan wata da muke ciki na Sha'aban, a cikinsa ne aka saukar da umarnin yin azumin watan Ramadana. Saboda haka daga nan aka fara Ramadana. Bayan wata 3 kuma, a watan Shawwal, a watan sallah, sai aka saukar da zakka, aka ba da umarni na a yi zakka. Bayan wannan aka samu shekara 6, to sai aka saukar da umarni na yin aikin hajji. Jama'a kun ji, wannan shine tarihin shiga-shigan musulunci nan guda biyar, kowanne da lokacin da aka fara shi da lokacin da aka saukar da shi. Yan uwa, wannan ibada ta mu ta musulunci yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Ba taɓa samun al'umma da ta samu addini da sauƙi irin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ya kamata mu yi wa Allah godiya akan wannan, kuma mu tsaya mu kyautata wannan ibada din. Yanzu mu ɗauki na farko,